Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar mahaukaciya, babi na 18. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Hajiya Fadimatu ta yi murmushi ta kawar da kanta ta ce, idanuwanka sun nuna tsantsar tsoro da fargabar abin da na karanta a tare da kai. Ta juya ta kama kafaɗarsa ta ce, ya kake ƙoƙarin kashe kanka kan halalinka, iyalinka, matarka, she is your wife, Mubashir. Wani irin dumdum maganar ke yi wa Mubashir a kansa. Idan ta gane yaushe aka ɗaura masa aure da ita, yaya za a yi da Abdul amininsa, yaya zai yi da ita kanta Rahamar? Hajiya Hauwa ta tsira Hajiya Hauwa'u ya tsira ido ya ga ita ma shi take kallo, ya juya ya kalli mahaifiyarsa, a fuskar ta ya karanci san ba wasa a cikin bayaninta. Wani lalataccen murmushi ya sauke yana ɗan juya kai cikin muryar tausayi ya ce, iye Maman Mubashir, ba fa ni nake nufi ba, ina nufin Abdul yayan Sahala ne ko ke son Rahama fa. Hajiya Fatima ta ce, look son, Rahama matarka ce, ta ya za ka na haɗa ta da wani kuma? Cikin wani yanayi ya juya ya kalle su ya ce, ku yi wa Allah ku daina haɗa maganar nan, cause ni ku daina haɗa maganar nan, cause ni kunnuwana sun jiyo min wani abin daban wannan kuma yake wanda kuma yake impossible. Rahama da ke ƙofa tsaye tana zance da wani saurayin gardi, Rahamar da amini na abokina yake matuƙar sosai, kuma kunnuwana su rinƙa jiyo mini cewar matata ce ni. Hajiya Fatima ta miƙe cikin kakkausan murya ta ce, akwai wasa tsakanin uwa da ɗanta? Akwai wasa tsakanin uwa da ɗa, sannan akwai zancen gaskiya. Ni mahaifiyarka, ni na samu alwalinka a matsayina na mahaifiyarka da kuma Hajiya wacce ta zamto shaida kuma ta ba da amanarta. Muka yanke wannan hukuncin ranar Juma'a ya ɗaura aurenka da shaidu a gabansa na nan. Idan kuma musu kake, kira shi ka ji. Idan kuma baka yarda da hukunci na ba, to ka watsa min ƙasa ido. Ta ƙarasa cikin yanayin ɓacin rai don a ganin ta Mubashir ya ma raina ta ne, yana so yana basarwa. Mubashir jikinsa ya yi sanyi jin furucin mahaifiyarsa da yanayin ɓacin rai a tare da ita. Duk da shi da sauri ya ƙarasa ya tsuguna ƙasa, gabansa na faɗuwa, ya kuma ya kama kafafunta ya ce, Maman Mubashir, ki yi haƙuri please. Ba ina nufin ban yarda da maganar ki ba ne ko ban yarda da zaɓin ki ba, no, abin ne ya zo min a bazata. Dan Allah ki yi haƙuri. Hajiya Fatima ta sauke ajiyar zuciya ta kalli Hajiya Hawwa'u take murmushin jin daɗi. A natse ta kamo shi ta ɗago shi suka koma bakin gado. Cikin nutsuwa ta ce, ɗan Fadimatu, za ka yi min biyayya ka riƙe min ‘yata tsakaninka da Allah? A ransa ya ce, tamkar yadda zan riƙe raina da muhimmanci. A fili ko yi murmushi ya ce, Mama Bashir, ko da aljana ce kika aura min dole na yi biyayya, ba zancen musu. Ya ce gaba da faɗin, damuwa ta biyu ce Maman Bashir, abokina da kuma ita yar taki. Hajiya Hawwa'u ta dafa kafaɗarta ta ce, abokinka ba yadda zai iya yi domin matar mutum kabarinsa, sannan ina da ƙwaƙƙwaran dalilin na yin haka, don haka ka yi fatan alkhairi kawai. Hajiya Fatima ta ɗora da, to amma me yasa ka ce da ‘yata? Mubashir ya ɗan kawar da kai ya yi ƙoƙarin kau da kishinsa sannan ya ce, kin ga yanzu ma fa da iyar aurena take zance da wani kuma kina kallo kika bar ta. Hajiya Fadimatu da murmushi ta ce, gidanku ta je ta yi zancen ta mana. Hajiya Hauwa ta ce, a Hajiya, ba za a yi haka ba, an soke zancen. Mubashi da sauke ajiyar zuciya a natse miƙe ya nufi bayi ya kunna ruwa ya wanke fuskarsa ya dawo ya ɗago kansa yana kallon miro. Wani murmushi ya subuce masa a saman leɓensa. A hankali ya furta, matata ce. Ya lumshe ido yana kallon ƙasa sannan ya kashe famfon ya fito. A ransa yana faɗin, wallahi idan bata shigo ba zan je na dawo da ita, don kuwa ba zai yiwu ba. Yana fitowa ya tarar basa ɗakin, ya sauke ajiyar zuciya, sai a lokacin ya samu ya nufi windo ya buɗe yana ta hangan ya na ta hangawa. Ajiyar zuciya sauke ganin basa nan, ya juya a natse ya haɗa sallan ya tara sallah saman sallaya don ya ƙara gode wa Ubangijinsa da wannan kyautar da ya yi masa ba tare da wayansa ko tashin hankalinsa ba. Tana isowa ta tarar da su Hajiya Hauwa'u zaune a direct jikin Hajiya Hauwa'u ta je ta lafe tana ɗora kanta a saman cinyarta. Hajiya Hauwa'u ta ce, ‘yar Fadimatu, baƙon ya tafi? ‘Yar makwaciya ta ɗan sinna kanta irin jin kunyan nan bata ce komai ba. Hajiya Hauwa'u ta shafa kanta cikin nutsuwa ta ce, ‘yar gidana, muna son yin magana da ke. ‘Yar mahaukaciya ta ɗago kanta, gabanta na faɗuwa ba don kuma ba sai don tsoron kar a ce ta koma gidansu Abdul, don kuwa ko da an yi wa Sahala aure mahaifiyarta na nan, shi ma.
Abdul ɗin yanzu tsoronsa take ji. Hajiya Fadima ta gyara zama ta ce, "'Yar Fadimatu, shin na isa na saka ki a biki ko na hana ki ki guji yin sa?" 'Yar makwaciya ta yi gaggawar ɗaga kanta cikin jikinta na rawa, don haka kawai ta tsinci faɗuwar gaba a tattare da ita. Hajiya Fadimatu ta kawar da kanta domin sai yanzu wani nauyin tunkarar Rahama da zancen nan ya rasu a zuciyarsa. Ta kuma juyowa daidai lokacin da Mubashir ke sakowa ya canza kaya, jikinsa sai zuba kamshi yake, ya fesa turare. Hajiya Fadimatu ta Jahaye ya dakata yana kallon su, shi kansa a yanzu gabansa faɗuwa yake, bai san da Lili ba. Hajiya Hawwa'u ta ci gaba da faɗin, shin kin ɗauke mu a matsayin iyaye wa'inda suka isa da ke, wa'inda za su iya yanke hukunci don inganta rayuwarki, wa'inda za su guji ganin kin halaka sai inda ƙarfinsu ya ƙare? Shin a yau idan muka zo miki da wani hukuncin da muka yanke a kanki za ki yarda da shi? Zuwa wannan lokacin 'yar makwaciya ta gama jiƙewa da gumi, domin ko ba komai ta san wannan zancen mai matuƙar muhimmanci ne. Tabbas wannan zancen mai muhimmanci ne, tana roƙon Allah ya sa alkhairi ne. Idan idanuwanta ta ɗago, wa'inda suka ƙara girma na tsananin tashin hankalin da ta shiga, ta sauke su a fuskokin su Hajiya. Wani irin kwarjini su ya da ki ƙwari idonta, da sauri ta sadda kanta ƙasa cikin gargadar murya ta ce, "Mama na, Hajiya ta, iyayena, kun yanke hukunci a kaina, shine kuma kuke yi min shawara? Wace ce ni no a duniya banda mahaifiya sai ku gare ni? Kun isa da ni, komai kuke buƙata kuka yanke a kaina, ni na san alkhairi ne. Don haka ba ni da musu ko ja da maganar ku." Wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyoyinsu, ƙaunarta da ƙarin ganin darajarta da kunyarta suka ɗarsu a zuciyoyinsu. Hajiya Fadimatu ta sauke ajiyar zuciya, da ido ta yi wa Hajiya Hawwa'u nuni da ta faɗa wa 'yar mahaukaciya abin da suka yi. Hajiya Hawwa'u ta ƙara gyara zama ta ce, "Dama ranar Juma'a can da ta shige aka ɗaura miki aure ke da ɗan aljanna." Bugu a zuciyar 'yar mahaukaciya ya yi daidai da kiftawar idanuwanta, domin kwata-kwata idanuwanta ta kasa tsayar da su, sai kifta su take yi, jikinta gaba ɗaya rawa yake yi. Ƙafafuwanta da ke tanƙwashe ta samu ta hau saman su ta yi tamkar zaman raƙumi. A hankali cikin rawar jiki ta ɗauko hannuwanta guda ta tokare haɓarta, hawaye wani na bin wani. Jikin Hajiya Fadimatu ya yi sanyi, ta taso a natse ta kamo 'yar mahaukaciya ta ɗora kanta a saman cinyarta tana shafawa, tana gyara mata gashin kanta da sai kansa. Har a lokacin jikinta rawa yake, bata fuskanci bata furta komai ba. Ta kai minti 10 a haka. Zuwa wannan lokacin shi kansa ji yake kafarsa ta kasa ɗaukarsa. A hankali ya ce hula kansa ya jingina da jikin abin hawa benen, ya ɗaura hannunsa na dama a daidai zuciyarsa yana irga bugunta. Can kamar an tsinkare ta, ta zabura ta sako ƙasa, ta haɗa hannayenta biyu kamar ta zo neman gafara. Ta ce, "Mama na, ki yi min rai, kar ki saka ya kore ni daga inuwarki. Shi ya faɗa min da bakinsa cewa na fitar da miji cikin satin nan ya aurar da ni ya huta da ganina. Yanzu idan ya cewa an aurar masa ni, ai har ya haɗiye zuciya ya mutu. Daman ba lafiya gare shi ba. Dan Allah dan Annabi a kashe auren nan tun kafin ya ji ya kore ni mama. Dan Allah kin ga sai Abdallah ya fito daman yanzu ya gama faɗar hakan." Ta ƙara shi zancen tana rashiya da kuka, ta miƙe da gudu ta nufi hanyar ɗakinta. Daidai za ta hau ta gan shi nan tsaye, gaban ta yanke ya faɗi ganin irin yadda yake da kyau haka kashi da alamar fuskarsa tamkar ransa a ɓace yake. Gabanta ya kuma yankewa ya faɗi, a ranta ta fita wutsiyar raƙumi ta yi kaɗan ta taɓa ƙasa. Shi ma gabansa ya yanke ya faɗi domin idanuwansa sai suka hango masa tsanarsa a ƙwayar idonta. Nan take kalmar "I hate you" da ya furta mata nan da ɗan awanni da suka wuce ya dawo masa. Ya bi bayanta da kallo har ta shige ɗakinta ta rufo. Hajiya Fadima ta miƙe da niyyar bin bayan yarinyarta. Hajiya Hawwa'u ta dakatar da ita ta ce, "Kar ki bi ta a yanzu, ki bar ta ta gama shawara da zuciyarta." Hajiya Fadimatu ta koma ta zauna, jiki ba ƙwari ta ce, "Tabbas idan 'yar Fadimatu ta ce ba ta son ɗan Fadimatu, zan raba auren nan, don kuwa ba zai yiwu ni da kaina na aura wa 'yar amana abin da ba ta so ba." Muryar Mubashir suka tsinka yana faɗin, "No Maman Mubashir, ba za a raba auren da ba a tare shi ba ma. Ba kyau." Hajiya Hawwa'u da Hajiya Fadima suka zuba masa ido irin yadda jijiyoyin hannunsa suka mimmiƙe. Hajiya Hawwa'u ta kawar da kanta tana ƙoƙarin danne dariyarta, don kuwa da ka kalli fuskar Mubashir zaka karanto tsantsan tsoro kada a raba shi da abin da yake matuƙar so. Ta kalli Hajiya Fadima ta ce, "Wannan auren mun haɗa shi ne da niyyar mai kyau, sannan shi aure rai ne da shi, kuma wannan Ƙaramin dalilin ba zai saka mu raba auren nan ba sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Rahama na cikin tsoro ne da fargaba a yanda ɗan aljanna zai karɓi maganar bayan shi ban karanci tsanarsa a kalamanta ba. Ki bar su su sasanta kansu, ya nemi soyayyar matarsa da kansa. Ki zuba musu ido, shi zai kawo alkhairi, ba wani a raba aure ba. Mubashir ya ɗaga kai, uwa shi ake faɗawa, ya ce, "Yau Hajiya, ai shi kansa sakin ba kyau ana yin sa." Hajiya Fatima ta zabga masa ta ce, "Ai dole ka faɗa ga bayan ka gama faɗa mata ta yi ta fitar da miji, kai ka gaji da ganinta ko kai ga dadinta, to sai kai ƙoƙarin fahimtar da ita kai ne mijin, idan ba haka ba kuma I'm sorry, sai dai ka sakar min 'yata." Tana gama faɗar haka ta miƙe ta nufi kicin don sama wa Hajiya Hauwa'u wani abin marar nauyi ta ce. Da ido suka bi ta, sannan a tare suka sauke ajiyar zuciyar. Bashir ya kalli Hajiya Hauwa'u ya ce, Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku bi mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka.